أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne wato a game da wannan ƙasa mai albarka, wato ƙasar Najeriya. Duba da irin halin da 'yan ƙasan suke ciki na rashin jin daɗi, ko kuma mu ce na wasu kamar matse-matse haka, wanda hakan yakan iya jefa talaka ga wani hali na rashin jin daɗi. Yanzu ku duba ku gani, tun lokacin da shi shugaban ƙasar Najeriya ya hau kan mulki, a ranar ko ofis bai riga ya shiga ba, ya tabbatar da wata doka inda ya zartar ya ce ya janye wato tallafin man fetur. To tun daga wannan lokaci 'yan uwanmu 'yan ƙasar Najeriya suka shiga wani hali na rashin jin daɗi, wanda har yanzu wannan abin da aka yi yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara taɓa ita wannan ƙasa, wato ƙasar Najeriya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa abinci ya yi tsada da dai sauransu. Duk da dai yanzu muna da rahoton cewa kayan hatsi a ƙasar Najeriya an samu sauƙinsu, sai dai babban damuwan kuma kuɗin siyan ne babu. To kun ga ashe ƙasar Najeriya ita ba wai tana cikin a ce fatara ba ne ko ba abinci ko a'a, talauci ne. Kuɗi ne bai yawaita a hannun talakawa ba, sai ya yawaita a hannun masu kuɗin, kuma masu kuɗin sai suka riƙe, ba su taimaka ma 'yan uwansu yanda ya kamata. To kun ga ashe akwai aiki kenan a gaban mutane. Saboda ciyarwa da kuke gani ba ƙaramin abu ba ne. Abubuwa kala-kala sun faru a wannan ƙasa, ƙasar Najeriya, wanda a koda yaushe mu mutanen ƙasar Nijar muna ƙara taya su kuma da addu'a, tunda dai 'yan uwanmu ne. Ko da a ce akan yi wasu maganganu a ce wai tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar babu zaman lafiya, akwai wasu abu da suke faruwa na ƙalubale. Wannan mun san dama haka zai iya ya faru. Tunda ita kanta rayuwar duniyar ma a haka take tafiya. Tunda yanzu ko mu ɗin a ƙasar Nijar ɗin za ka ga tsakanin wane da wane ba shiri ake yi ba. To ballantana kuma tsakanin ƙasa da ƙasa. Ai kun ga dole a ringa samun akasin irin haka. To muna ƙara musu fatan alkhairi, Allah ya sauƙaƙa musu da dukkan irin halin da suke ciki. Ba ma ƙasar Najeriya kaɗai ba, da dukkan 'yan uwanmu musulmai wanda suke koma wata ƙasa ne a wannan duniya. Muna musu fatan alkhairi, dukkan cikin matsin da suke Allah ya fitar da su. Mu kuma muna ƙara roƙon Allah ya shirya mana shugabanninmu, ya sa musu tausayinmu a zuciyarsu, ya ba su kuma ikon yin mana adalci yanda ya dace. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin musu biyayya yanda ya kamata. Kun ga wannan abubuwa abu ne masu kyau. Ya kamata a ce duk inda kake zamanta a ce kana da son ɗan uwanka kuma ka so ƙasarka. Amma kada ka sake ka yadda a ce kana ɗaya daga cikin waɗanda suke zama suna zagin shugabanni, saboda ba shi da wani amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon.